Son kai yake damun mu da expectation, muna tunanin ai ya kamata kaza yi kaza. Yawanci za ku ga shi ne yake kawo mana matsala da mutane. Idan na zauna na kalli relationships ɗinmu da na kalli yanda muke mu'amala da mutane, mu duka fa da yawan muna da son kanmu. Muna son mutum ya yi mana kaza saboda mu mu samu kwanciyar hankali, ba saboda mu mu samu abin da muke so. Muna mancewa shi ma kuma ɗayan yana so kai ma ka yi abin da yake so don shi ma ya samu natsuwa, don shi ma ya samu abin da yake so. Idan kuka zauna kuka duba rikicinmu da abubuwanmu, sai kuga kama akwai expectation da yawa. Muna ganin ai ya kamata mutum yi kaza, ai bai kamata mutum kaza yi kaza ba. Za ku ga akwai matsalan values na clashes in values da abubuwan da mutum yake ya ɗauka mai muhimmanci a rayuwar shi, da kuma akwai clash na personality, ko kuma za ku ga san rai da son kai da expectation, sai ku ga ya zo ya samu mun kauce hanya. Kullum muna so mu ga mutane sun yi abin da mu muke so su yi. Kai kana so ka yi abin da zai kawo kake so ɗayan ya yi, shi ma ɗayan yana so ka yi abin da shi ma yake so ka yi. Ba lura ne abin nan yana yawan kawo mana matsalolin emotional issues hakan nan, yana kuma yawan ɓata relationships. Mu kula da lahiyan kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.